Mugun Maƙoci, littafi na huɗu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Mugun Maƙoci kashi na uku, gani cikin kashi na huɗu, wadda So Dangi ta rubuto shi. Ni ko Ɗan Hamza na karanto saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Har ila yau kuna tare da Ɗan Hamza cikin littafin Mugun Maƙoci, wadda ya kasance barka da sallah ga ɗaukacin al'umma musulmai baki ɗaya na duniya. Haka zalika wannan littafi ya kasance goron sallan ku ne duka. Ai sauraro lafiya. A littafi da ya gabata, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. So, don haka, Ɗan Hamza ke cewa ai sauraro lafiya a cikin littafin Mugun Maƙoci, labari ne kuma da ya faru da gaske. Nabihat ta yi murmushi ta zauna yayin da ta kunna musu game a wayanta, nan suka duƙufa suka fara game. Ita kuma ta shige kicin domin dafa musu abin da za su ci. A littafi da ya gabata, wato Mugun Maƙoci kashi na uku, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin Mugun Maƙoci kashi na huɗu za mu ci gaba da labarin ɗin. A madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamza nake muku barka da sallah da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma kar fa ku manta muna jiran goron sallan mu. Haka zalika kuma duk wadda muka zo mata barka da sallah, in ta ba mu nama ta ga mun ɗan kau da kai ko ba mu ci ba, to hakan fa na nufin ta sa mana shi a kula, za mu tafi da shi ne. Don haka za mu shirya zuwa barka da sallah, kuma ba mu son nama yanka uku ko huɗu ko biyar, za mu yi haƙuri da 10 zuwa sama. To don haka ai sauraro lafiya. Dafa dukar shinkafa ta dafa musu baki ɗaya, gidan ya cika da ƙamshi. A haka ta zubo musu a babban faranti, suka zauna baki ɗaya tare da yaran da ita, suka ci suka ƙoshi. Komawa kicin ta domin gyara abubuwan da ta ɓata, kamar ba a yi komai ba, ko ina ya dawo tsaf gwanin ban sha'awa. Dawowa falo ta yi ta kunna musu kallo, sun ta sa musu katun, suna kallon katun. Abdul ya ci gaba da buga game a wayar ta. Shi kuma abban Abdul ne ya shigo haɗi da sallamarsa. Baki ɗaya yaran suka rungume babansu suna murna. Kayan maƙulashe ya miƙa musu suna murna, ya karɓa. Suka gama rabawa baki ɗaya suka mai da hankalinsu kan kallo. Sannu da dawowa. Yauwa sannu Nabihat, ya kika ji da bari bari? Bari in kawo maka abincin ka tukun. Ta miƙe, ya bi bayanta da kallo, sai da ya zauna ya faki idon yaran ya bi bayanta kicin. Ga baki ɗaya ta zuba mishi abinci ne a faranti, sai ta ji ya rungume ta ta baya. Ta yi ƙoƙarin juyowa, ta samu ta juyo idanunta cikin nasa, ya kashe mata ido irin wani irin yanayi ne na 'yan duniya tare da ɗaga mata gira. Ya saka bakinsa cikin nata, nan kawai ta rufe ido tana limshe idanunta. Ganin hakan da ya ta ne kawai ya saka shi ɗaga rigar ta sama, ya ciro na shanunta suka bayyana a waje. Ya fara shafa nononta yana tsotson ɗaya, yana wasa da shi tamkar wani maye. Riko kansa ta ƙara yi ta tallafo shi yadda zai ji daɗin hakan ɗin. Ta ƙara banƙaro haɗi da ƙara banƙaro masa ƙirjin nata da kyau. A hankali ya zame bakinsa daga nata ya maida kan ƙirjinta cikin wani irin salo da ƙwarewa. Ya ci gaba da sarrafa ƙirjinta. Nishi ta fara ƙasa-ƙasa, gabaki ɗaya jikinta ya sake. Ganin hakan ne ya saka shi ya manna ta da bango, ya ci gaba da ruɗa mata jiki da wasanni sai da ya gaji da kanshi sannan ya sake ta baki ɗaya. Kamanninsa sun canza, ji take kamar za ta faɗi. Ta dafe bango tana kallonsa. Kin ji daɗin hakan ne? Ya tambaye ta muryar shi ƙasa-ƙasa. Na je, ta bashi amsa. Ina so in ji ni kusa da ke, ina nufin ina so na kusance ki in zaki bani dama. Me zai hana in baka dama? Wallahi abban Abdul, idan ka san yadda nake kwana ko babu abin da ban yi ba domin na ga hakan ya rabu da ni, amma ya gagara. Ji nake kamar zan mutu. Ba zan iya musu da kai ba a yanzu haka, kuma ba zan iya hana ka abin da kake so ba, tunda ni ma ina buƙatar hakan a tare da ni. Murmushin jin daɗi ya yi da samun nasara, ya haɗa rai ya ce, amma fa kin san dai idan nan gidan zaki zo akwai yadda za mu yi mu samu mafita, in kuma baki fito ba kin san ba zai haɗu ba. Yanda ka ce ai haka za a yi. To yanzu ki bari zan kai su Abdul Islamiya da kaina, ke ma ki je ki yi shirin islamiyan ki, idan ya so Za ki shigo da wuri. Na dawo sai mu ji ɗumi kawai abinmu. Ko da na awa 1 zuwa 2 ne mun ɗan huta kafin lokacin tashin su a Islamiyya ya yi. Babu damuwa, hakan za a yi. Ta amsa masa haɗi da kawar da kanta tamkar wata shashasha. Ficewa ya daga kicin ɗin ya koma falo, ta zuba masa abinci ta kawo masa. To ni zan tafi gida, lokacin Islamiyya ya yi. Ku je ku sa kayan ku, abban ku ya kai ku ko? Anti Nabihat, ki bar min wayanki kafin lokacin Islamiyyan ya ƙarisa, sai in kawo miki idan za mu wuce. Abdul, ban yadda ba, za ka ƙarar min da caji kawai. To Anti Nabihat, ba zan yi gem ba, ki saka min hoto na kalla. Ta sa wa tsawa abban sai daka masa tare da cewar, kai, ka bata waya ta tafi, ka cika surutu da kafiya da magiyan banza. A tsorace mika mata wayar ya fice. Ƙarfe 4:15 kuwa Nabiha ta idar da sallah. Bayan ta gama shirin Islamiyya ta fice daga gidan tare da sallamar uwar tata. Kai tsaye gidan Anti Fauziya ta shige ta rufe gidan. Gogon kuwa ya dawo daga kai yara Islamiyya ya yi sallah. Zigidir yake tun da ya idar da sallah yana hutawa haihuwar uwarsa. Yana nan a kwance a falo yana jiran isowarta. Tana shigowa ta rufe falo. Suna haɗa ido gaban ta yi wani mummunan faɗuwa, ta tuno da azaban da ta sha a watannin baya da suka wuce. Ji ta yi ina ma bata yi wa abban Abdul hakan ba, kuma gashi ba za ta iya masa musu ba. Tamkar za ta mutu idan yanayin da take ji ya taso mata, wadda ita kanta ba za ta iya ce gashi ba. Tamkar ingiza ta ake haka ta za kafanta ta iso gunsa, ya sa hannu ya cire mata kaya baki ɗaya, ya sa ta a gaba yana kallon ta. Daga ƙarshe dai ya fara ɗaukar ta hotuna, daga ƙarshe ya jawo ta jikinsa yana wasa da sassan jikinta. Ita kuwa tamkar matan shi haka ta zame mishi. Sai da ya gama jagwalgwala ta san ranta ta gama jikewa sannan ya shige ta da ƙarfi. Ihu ta yi saboda zafin da ta ji, ya rufe mata baki, wani kallo yake mata. Da ƙarfi ya shige ta tamkar wata matarsa. A hakan ɗin kuwa ya ci gaba da gurzanta yadda yake so son ransa. Tun tana jin zafin har ta bar jin zafi ta soma jin daɗin, ba ta san lokacin da ta soma mai da martani ba, haɗi da tsotson bakinsa tana wani irin nishi haɗi da sambatu. A haka ya ta yin abun nan da ita har wajen ƙarfe 5:30 bai sauka daga kanta ba, har biyar da sannan ya sarara mata zuwa lokacin ta yi yaushi ita ɗin ma. Allah sarki, Allah sarki, rayuwa kenan. Nabihat, an shigo layi. Ina jin ku har zuciyata masoya, saboda ku ɗin na haƙiƙa ne. Saboda ku ɗin masoya ne na haƙiƙa, ina jin ku har raina. Happy birthday na Khadija. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarki, ya kare ki daga dukkan sharrin mai sharri, ya ƙaro shekaru masu albarka. Godiya a gare ku tare da gaisuwa ta fatan alkhairi. Haka zalika kuma godiya a gare ki Maman Yusuf. Mai son ka shine zai rinƙa yi maka gyara idan kai ba daidai bai maka gyara, ko kuma gyaran zai maka ma zai maka ta hanyar da ta dace. Ko ma dai menene, ɗan Hamza na godiya. Haka zalika kuma na ji daɗin hakan sosai. Haka zalika kuma wannan shine daidai, idan kai ba daidai ba a yi maka gyara ta hanyar da ta dace, kamar yadda addinin Islama ya ce, cikin nasiha ta hanyar da ya kamata, ba wai a tozarta ka a bainar jama'a wai da sunan za a maka gyara ba. Hakan bai dace ba. Na ji daɗin hakan. Haka zalika dai ɗan Hamza na godiya, kuma insha Allahu zan gyara, domin kuwa ina karatu ne domin isar da wani saƙo mai matuƙar muhimmanci ga al'umma. Na gode sosai, na gode. Allah ya bar ƙauna ya kuma saka da alkhairi waɗanda suka yi min wannan tuni ɗin. Na gode sosai. Nabihat, ki haƙuri, na jima sosai ina yi ko? Ke ɗin ta daban ce a cikin mata, da ke da zuma ban san wa ya bi wani ba. Abban Abdul, yanzu misali a ce Anti Fauziya ta shigo ta same mu a haka, yaya za mu yi? Dariya ya ce, ki cire wannan a zuciyarki, ba zai taɓa faruwa ba. Me yasa ka ce haka? Ko da za ta gan mu a hakan ba abin da za ta iya cewa. Nabihat ta zaro ido Ba tare da ta yarda da abin da ya ce ba ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda haka kawai." Shikenan. Take ta tashi ta shirya, saboda wannan karo dai kan bata ji kaman wancan ba. Bayan sun gama komai ta wuce. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, kuma a kwana a tashi asaran mai rai. Bayan wata 3 liyafa dai ta ci gaba, idon Nabihat ya buɗe fiye da tsanani, fiye da tsammanin mai saurare. Ta yi wani irin azababben kyau, ta yi haske tamkar me zan ce muku ne ma sai Allah. Ko da yake tana cin mai daɗi, tana shan mai daɗi, tana shan mai garɗi da daɗi. Daga ƙarshe kuwa kullum tana samun ruwa mai kyau na ƙara shiganta ta ko'ina. Haka suka kasance kullum cikin biya wa junansu buƙata suke, musamman yanzu da ya samo ma Anti Fauziya aiki. Ya sama mata aikin ne kawai domin su riƙa samun isasshen lokaci, ya samu sararin watsi, su samu wasan sararin watsewansu sarransu. Da kuwa babu yadda ba a yi ba, ya ce aiki dai ba a gidansa ba, yana mata komai ba za ta yi aiki ba. To shikenan. A gefe guda kuwa Umma Momi na ta ce, "Waya ne kan Anti Nabiha ta zo?" Shiga Abdul tana ciki, ka gaya mata in ji Momi na wai ta zo. Tun kafin ya shigo ya gaya mata, Nabiha ta zari mayafinta don yanzu bata damu da sa hijabi ba. Abban Abdul ya ce mata ya fi mata kyau wannan mayafin ba hijabi ba. Tare da Abdul ɗin da ta taro shi suka fice, tana faɗa wa Umma, "Barin zai in dawo." Anti Fauzi yana zaune gaban madubi tana shafa mai don fitowarta daga wanka kenan. Nabiha ta shigo da sallamarta. "Anti Fauziya, kina shirin tafiya ofis haka kenan, ina kwana?" "Lafiya lau Nabihat, na makara ne, gashi baban su Abdul ya sa ya kasa jira na, ya yi tafiyarsa, wai in je da kaina ne, kuma wallahi bana son tuƙin nan, shi yasa ban ji daɗi ba. Don Allah ki taimaka min ki min wanke-wanke, gaba ɗaya kwanukan nan sun na kicin ɗin sun ɓaci. Ki gyara gidan, ki goge ko ina. Yau na makara, shi yasa ma na kasa komai. Zan tafi da su Abdul gidan Hajiya, ba sai kin yi girki ba." Anti Fauziya, "Babu damuwa, Allah ya dawo da ku lafiya." Miƙewa ta yi ta shiga ta shirya, ita kuma Nabiha ta fice zuwa kicin tana faɗin, "Ba ki da aiki sai bacci, ba za ki gyara gidanki ba, ƙazama kawai." Nabiha na kicin, Anti Fauziya ta yi mata sallama, su Abdul na mata baibai suka fice. Tana jin fitarta ta miƙe ta shige ɗakin Anti Fauziya, ta ɗauki riga da siket a kayanta ta sanya wadda suka mata cif cif. Ta yi kyau. Wani irin juyi ta yi ta fito ta koma kicin. Wanke-wanken da ta gani ne masu uban yawa sosai, ganin suna da yawa ne kamar waɗanda suka yi ƙaramin fati ya sa ta gwammace ta fita inda shi gadin ta wanke. Yayin da a bakin famfon wurin kuwa ba ta da juriyar tsayuwa yanzu. Cikin babban roba ne ta kwashe baki ɗaya kwanukan ta wanke ta gama komai a kicin ɗin inda za ta gama komai. Bayan ta goma a bakin famfo ne tana je tana wankewa kuwa tana fitowa inda ta buɗe famfo ta fara. Ga baki ɗaya ta mai da hankalinta kan abin da take sauri take ta gama ta tattara baki ɗaya kayan wanke-wanken. Kicin ta mayar ta rufe kicin ɗin nan. Kafin ƙarfe 11 ta gama aikinta. Anti Fauziyar da ta sa ta, sannan ta haɗa ti mai kauri ta soya ƙwai. Inda ta gama tana yi tana zaunawa, wayarta ta shiga vibrating, ta miƙe da sauri tana kallon sikirin ɗin. Ta ɗaga kiran ɗin tare da karawa a kunnenta. Abban Abdul ne. Sallama ya mata ta amsa, sannan ta gaida shi. Ya ce, "Ina kika shiga ne Nabiha?" Ta ce, "Aiki nake yi." Ya ce, "Ok, kin yi breakfast ɗin da ko?" Ta juya tana kallon kayan karin nata da ta haɗa, sannan ta ce, "Yanzu nake." Ce, "To yayi kyau." A hankali ta samu kanta da cewa, "Ya aiki, ya Anti Fauziya?" Ta ce, "Yau da wuri ka fita." Ya ce, "Kin zo gidan ne?" Kawai ta ce masa. Ya yi shiru na wani lokaci ya ce, "Ba ki son gani na kenan Nabihat, shi yasa baki kira ni ba." "Ai baka ce kana son gani na ba kai ɗin ma." Murmushi yayi kamar tana ganin sa, sannan ya ce, "Baki tambaye ni ba aiko?" Ta ce, "Kana marmari na ne haka haka?" Ya ce, "Tabɗi, za mu yi waya mai kankana tina, yanzu ina wani aiki ne." Bai jira abin da za ta ce ba ya katse waya. Shiru tai tana kallon wayan, sannan ta ajiye a gaban madubi ta koma gun ti ɗin kwanciya ta ji ta kawai ya fice mata a ranta.
Da ƙyar ta iya shanye tea ɗin nan, ta hau gado ta kwanta haɗi da limishe idanunta. A cikin wannan yanayi ta kasance. Bayan sallar la'asar Nabihat ta koma gida bayan sun gama watsewansu da Abban Abdul. Sun jima suna gurje junansu kafin su yi abin da suke so tamkar wasu ma'aurata son ransu. A falon gidansu ta tarar da iyayenta suna zaune. Gaishe su kawai ta yi ta shige ɗaki abinta, baki dai suka bi ta da kallo. Tana shiga ta kwanta kamar wata shemamma, ga baki ɗaya ta gaji, bacci take son yi. Ke Nabihat, Nabihat! Abba ne ke kwala mata kira lokacin ko bacci ya soma ɗaukar ta, har mafarki take. Kiran ne da ta ya sa ta diro da sauri daga gadon. Na'am Abba, gani Abba. Ba dai bacci kika soma ba da yammacin nan daga shigarki? Abba, na gaji ne da yawa, ba ƙaramin aiki ne a gidan su Abdul ba, tun safe nake abu ɗaya har yanzu. Allah sarki, sannu yar albarka, don sun same ki baki da ƙiuya ne, in ji Abba yake faɗan haka yana dubanta. Gobe ki shirya da safe ki je gidan abbanki Sani ki gaishe su, kin kwana biyu baki je ba kin gaishe su. Kin san dai wani daga cikin gidan kuma zai iya zuwa, ke kina can gidan Fauziya, don haka gobe ki tafi da wuri ki je gidan nasu ki duba su. Mamakin yadda Nabihat ta canza yake, sun san Nabihat yadda take da uzumuncin nan haka. Gabaki ɗaya abubuwan da ya zo haka kullum cikin katon hijabi da nutsuwa da kamun kai, amma yau suna ganin abin da yake ɗaure musu kai. Ba iya su ba, mamaki sosai Nabiha cikin wani riga da suke da waɗanda suka kama ta, sannan ga baki ɗaya ta zama wani irin yanayi ne haba haba, mayafin da take yafawa ko duwawunta baya gama rufewa, tabarakallah. Ga wani uban fari da cika da ƙara kyau da ta yi ba kaɗan ba. Haka 'yan tsofaffin nan dai suka yi ta gulmammakinsu da bakunansu da idanuwansu. Bata daɗe ba ta wuce can unguwarsu abban nata. Ba ƙaramin mamaki abban ta yi da matansa ba ganin yadda Nabiha ta koma lokaci guda. Mamaki da al'ajabi ne ya ise su. Yalwati uwar gidan ta kasa haƙuri ta ce, Nabihat, irin wannan cika da fari haka me kike ci ne? Kin ga yadda kika koma kuwa kamar wata ba Indiya. Gaskiya kin yi kyau. Menene sirrin ne na wannan sabon kyan da kika yi? Sabon unguwar ne haka ya karɓe ki ko kuma? Ƙare maganan ta yi tare da tsare ta da ido. Nabihat bata tanka mata ba illa hararan da ta galla mata, ta wuce falon abban nata. A zaune ta same shi yana duba jarida, nan ta duka ta ƙara gaida shi, ya amsa cike da fara'a. Suka soma hira, lokaci mai tsawo suka ɗauka kafin nan daga bisani matan suka shigo aka ci gaba da hira baki ɗaya. Kamar daga sama ta ji muryar Baba Sani yana faɗin, Nabihat, ya kamata a ce zuwa yanzu an tsaida lokacin bikin ku da ke da Nabil, tun da yanzu saura wata 3 ya gama sabis ɗinsa, kin ga yana gamawa sai a sha biki ko? Gaban Nabihat ne wani irin mummunan faɗuwa, ta fara tunani, tabɗijan, ai ta ma manta da wani wai Nabil, tun da suka soma soyayyansu har izuwa komawansu sabon gidan nan ta manta. Ita a halin yanzu ta ma fi ƙarfin Nabil yanda take jin kanta nan. Sannan ita ba ma wannan ba, idan aka ce sai ta aure Nabil, yaya za ta yi da abban Abdul? Ita fa a halin yanzu ji take kamar za ta mutu idan har ba ta tare da abban Abdul. Idan kuwa aka yi kwanaki bai kusance ta ba, to ji take kamar za ta yi hauka. Wani irin azababben sha'awa ne ke damunta, daurewa kawai take yi ba tare da ta nuna ba. Gaskiya kada a ballo mata ruwa ita kam aure kan dai ba yanzu ba, in dai har abban Abdul zai ci gaba da kusantar ta. Abban nata ne ya katse mata tunani ta hanyar cewa, zan yi ma Zulai magana. Su uku ne abban Nabiha, daga mahaifinta sai Abba Sani, sai kuwa ƙanwarsu Zulai wacce ita ce autarsu a wurin. Iyayensu sun mutu sun bar su su uku ne, sun taso kansu a haɗe, dukkan cikinsu babu wani mai arziki na a zo a gani, rufin asiri ne na Ubangiji. Yaron Zulai shine Nabil, yayin da shi aka ba wa Nabihat. Tun sanda ta gama makaranta ya tafi bautar ƙasa, to shine fa har yanzu sai yanzu da Baba Sani ya tada maganar, zan yi wa Zulai magana ta yi wa mijin nata magana a kawo kayan saka rana, da zaran ya gama sai a yi biki, hankalin kowa zai fi kwanciya. Tun da Kuka koma wancan unguwar taku, hankali na ya gaza kwanciya saboda unguwar ya yi wajen gari sosai, babu jama'a sosai, kowa harkan gabansa yake, babu ruwan wani da wani. Gashi duk masu hali ne a unguwar, suna da dogayen katanga da kuma katon gate, ga wasu ma har da karnuka a gare su, ga masu gadi. Amma gidan ɗan uwana ba haka yake ba, ina gudun a shiga a yi muku wani mummunan abu, ga kike da kike budurwa. Shikenan, insha Allahu Abba, satin nan dai zan yi magana da ɗan uwana da shi mijin Zulai ɗin nan, sai mu tsara yadda za mu yi da kanshi, dan gaskiya abin na damuna. Haka dai Nabiha ta gama ininta a wannan gidan ta dawo, ranan bata shiga gidan su Abdul ba. Da daddare suna cin abinci take gaya wa iyayenta yadda suka yi da Baba Sani ƙanin mahaifinta. Ta ƙara da cewa ita fa gaskiya aure ba a yanzu ba, saboda shi Nabil ɗin shi kanshi yaushe rabon ma da ya zo wajenta ko ya neme ta. Ayya, ai ba wani abu ba ne. Duniyan nan gabaki ɗaya nawa take, bautar ƙasa fa yake, kuma ba a nan garin Kaduna ba ne, a wani gari ne zuwa can inda aka tura shi. Abba ne ya ce, ya gaya miki yana Kaduna ne? Kadunan dai yana son ta, amma ai ba su bar shi a garin Kaduna ba, can kudu suka tura shi. To kin gani, tun da ya tafi kuma bai zo ba saboda nisan da ke tsakani, kuma yanzu ai ba sai kin yi waya ba, za ki iya kiran shi ai kuna gaisawa. Don haka ya kamata ki amshi namban wayar shi a hannun Abdullahi, sai ki kira shi ya san namban wayar ki. Ta amsa musu da to ne, saboda ita haƙiƙanin gaskiya ta ma manta da shi Nabil ɗin nan ya yake tun haɗuwarta da Abban Abdul. Haka kawai dai ta ji ta ma manta da niyyar za ta gaya wa Abban Abdul su nemi mafita, don ita babu wadda zai mata, babu wadda za ta aura tsakaninta da shi ta ji daɗi in dai ba shi ba. Iya gaskiya kenan da babbar matsala in ta ɗauki ta aure wani. Ba a ɗauki lokaci ba aka saka ranar auren Nabiha da Nabil wata 3 masu zuwa, inda Abba ya matsa sai dai ta amshi namban Nabil ɗin. A ranar da ta kira shi ta shaida masa wannan sai namban ta, ba ƙaramin murna ya ba jin cewa ta yi waya za su riƙa gaisawa. Nan ya tambaye ta ko tana WhatsApp, ta ce eh. Nan fa farin ciki ya ƙara ƙaruwa a gare shi. Suka ci gaba da rayuwarsu a haka. Bayan wata ɗaya da faruwar hakan na saka rana. Alhamdulillah. Duka duka shi ma kashi na hudun a nan zan huta. Mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na 5, domin jin yadda za ta kasance. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.